Maimun ta yi tsokaci kan tsiraicin Best Choice. Me gaskiyar mutuwar auren Sayyada Sadiya Haruna? Queen Maimun ta yi tsokaci kan tsiraicin Best Choice, wanda hakan ya biyo bayan tun lokacin da update nata ya taɓa fitowa, wanda Sayyadan su ne kan gaba wajen yaɗawa. Ta ƙara da cewa yaɗa hoton tsiraicin Best Choice kuma yanzu ta fara, kuma ita ta ja masa. Kuma ko da na Sayyadan zai fito ta yi ta yaɗawa kenan.
Wayo Allah na, alawar madara available da fararen tufafi. A sha jini a ci nama, sannan a yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya, sayyadan yan iska. Kai, Allah baya barci. Na yadda Allah ya ce ud'uni astajib lakum. Ina wanda suke cewa aini ce ban da wayo nake Sautiya ake fito da shi. In na ce Sautiya boys kenan. To ku yanzu da naku ya fito, wai uwar gulma ta yi cikin hege, shiru kake ji. Kun fa Allah dabara ne da wayo. Wallahi Allah shi ya ce inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'ala bainakum muharrama fala tazlimu. Sayyada, ina nan ina ja miki bala'i da musiba har ƙarshen rayuwarki da ke da wa'inda ban ci musu ba ban sha musu ba. Gani kuke Allah baya ƙaunar mu? Wallahi ar ne ma in ka zalunce shi ka cuce shi ya ce na barka da Allah, a kwana a tashi komin daren dadewa sai kaga sakayya. Ina wa'inda suke baki voice kina dorawa? Ina suke su shiga miki faɗa? Ina shugaban tsinannu na Saudiya wanda ya pretending yanzu ya ce wai yana musuluntar da arna, wanda yake ba arna kuɗi ya ce su zo su ce sun musulunta? Ina yake? Ban ci miki ba, ban sha miki ba, ban miki komai ba, haka kawai tunda abu ya faru har da ke wai ake tura bidiyoyi na. To yanzu dan bantan ubanki, yanzu bidiyoyinki kina ganin zan saurara miki? Duk wanda bai ga bidiyon Best Choice ba na jan wando ya mun magana a DM, na dinga hankaɗawa kenan. Sabo da kaza bai hana a yanka ta. Shi ya ɗauko wa kanshi musiba, yana zaune da matan shi ba wanda ya san shi a duniya, ya je ya ɗauko musiba da bala'i. Gashi kin zame mishi kaddara a rayuwa, kin zama musiba, kin zama bala'i, tauraruwa mai wutsiya. Ganin ki ba alheri ba. Ai da sauran kallo, wai gawa ta kama mai wanka da sauran aiki tukunna da saura. Mun ga borar Best Choice, gindin Dele is loading sunan wannan episode ɗin da zai zo. Ya Ubangiji, alfarma Annabi da Qur'ani, Allah ya gwalo mana shi magani. Da mai bakin uba tankiya uwar tumbele, ba ita kika shiga wa faɗa ba, ai ba zan saurara miki ba daga nan har abinki ya fito. An gaya miki namiji kanin ubanki ne, ki zo ki gan shi da matar shi ki ce za ki raba su. To ni wannan ma jaraba ƙalubale gare ku mata. A zo ana ce muku ga maganin man fawa, ga menene, ga maganin mallaka, haka zaki wa mijinki. To su masu maganin mallakan ma gashi mazan nasu duk sun ci kutumar ubansu. In za ku yi ma mazan ku biyayya, ku dinga roƙon Allah, ki tashi kina sallar dare kina gaya wa Allah, kina samun fruits kina ci, a dinga cin kuɗinki a banza ana maganin mallaka. To gashi nan, wace ce uwar mallaka? Jaruma. Ku ga yadda Allah ya maida ta. Ga wannan tsinanniyar sayyada tsinannu, ki sha jini ki ci nama. Amma an ce prank ne, duk da shaye-shayen jinin da ke no wanda kika ce ladin gwamai ya ce ashe duk ƙungiyar ku ɗaya, duk ƙungiyar ku ɗaya. Ke ɗin banza, ki kalle ki inda kike, masha Allah, duk da dai da filta. Dan mun ganki Amina, tumbinki ya rabu kashi uku, wai kina sai da maganin flat tummy. Idan kura na maganin zawo tewa kanta mana. Amina, muka ganki kina bacci baki sani ba, har muka zo muka kare miki kallo muka tafi. In kina musu zan iya saka miki hoton ma har na ɗauke ki baki sani ba. To wai flat tummy, ke ga tumbinki ya rabu gida uku, da yake ku yawancin mu daƙiƙai ne yan TikTok. Wai mace tana fama da tumbi kaya kaya, wai ta zo tana siya muku wai maganin flat tummy. Mace bata iya ba, mijinta ya dake ta, ya dake ta, ya jibgi abin banza, wai ta kawo muku man fawa ta ce wai ai maganin daɗin menene. Biyayya da bin Allah da bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ke sa namiji ya riƙe ka. Na rantse da billahi azimi da kyautatawa, mun san dai maza halinsu sai a hankali, amma Allah sai ya taimake ki. Matan annabawa sun gyara jikinsu, amma ba da irin wannan shirkar ba. Wai prank, duk prank ɗin duniya baki mishi ba, wai sai na shan jini. Duk prank ɗin duniya, ni yanzu haka kawai siddan ina zaune da mijina in yi mishi prank ɗin shan jini, in ba al'adar mu ba ne, ɗabi'an mu ne. Kuma duk jinin da kike sha gashi nan sai da aka wulaƙanta ki. Da yake ke karamar yar iska ce, an raina miki wayo kaɗan ma kika gani dan bantan ubanki. Duk wanda ya ce uwarsa ba za ta yi bacci ba don uwarsa, wallahi shi ko gyangyaɗi ya daina. Kina ganin alhakin jama'a da kika ɗauka, kuma kullum ke ce mai gaskiya, kullum ke ce mai gaskiya, kullum ke ce mai gaskiya. Ku mutanen zamanin nan Gaba ɗaya da mu da ku kun tsata ai ɗan iska shine ɗan iska da ake ce mai ko mazinaci ko wani abu shine ɗan iska, although dai an san haramun ne, amma na rantse da Allah duk wa'innan kaba'iral ismin da a ce mun mashirka gwara a ce ni ce shugaban yan iska na duniya gabaki ɗaya. Kuma wabil walidaini ihsana aka ce, amma ke kin yi blocking ɗin uwarki, to ya za a yi ko ki ci gaba? Shi yasa ƙawancen ku ya zo ɗaya. Dama an ce sai hali ya zo ɗaya ake ƙawance. Ita ta bijire ma iyayenta, ta bijire wa ubanta, ya tsire mata a police station, sai kika zo kika haɗa kai da ita. Ai kun dinga ganin bala'i kenan. Na rantse da Allah, duk rashin mutuncin mutum, duk rashin mutuncin mutum ya kiyaye Allah, ya kiyaye Rasulullah, ya kiyaye iyayen shi. Na rantse da Allah, bacin rai mahaifa ba ƙaramin bala'i ba ne. Kaɗan ma kuka fara gani. Wallahi al'azim, bi iznillahi an gwalo mana gabanki. Yanda muka ga gaban Best Choice, haka za mu ga gabanki bi izinin Rahman, bi izinin Wahidul Qahhar. Mu je zuwa, wai mahaukaci ya hau kura, shugaban yan firak sai dai yan iska, sayyadan mu kenan. Ba kun ce mu ne yan iska ba? To sayyadan mu ce. Ga limamin mu a Saudiya, ko da yake yanzu an ɗauki gaskiya da amana an bashi. Wai sai bayan kwana 2 ka a manta muna odar fararen tufafi da alawa madara, amma ba ma odar shan jini. Kaɗan ma kika gani dan.
Daga wani ɓangare kuwa, Honey Love ta tabbatar da akwai yiwuwar Sayyada da Best Choice ba su tare. Hakan ya biyo bayan wani bidiyo da Babiyana ta saki da caption na "Ashe da gaske ne Best Choice ya sake ta, Allah ya kiyaye na gaba."
Jama'a, na zo wucewa ta fejin Babiyana na ga ta saka wani abu babu daɗin gani, babu daɗin karantawa, amma gashi kuma dai ku karanta abin da na ga ta rubuta. Na ce to ni ma ba zan kawo muku ba, karanta tare. Na je wucewa ta fejin Daddy Lola, kawai shi ma na ga ya rubuya yana magana babu daɗi, babu daɗin ji. Na ce ban gane ba, bari in je in duba muku fejin Sayyada me yake faruwa ne. Ai na je na ga fejin Sayyada ta siɗe mana Best Choice tas, ta goge shi, ta share, ta mofin, ta goge ko ina, ta mai da ko ina a can a can, babu shi a ciki. Na ce wannan abu babu daɗin gani haka. Na ce ai maza maza na zo na kawo muku, saboda kun san dole mu kawo muku legit. Ba mu da tabbatar da abin da yake faruwa ba dai, amma dai gashi dai abin da Babiyana ta rubuta a kan ƙasan caption ɗinta. Ga kuma abin da Daddy Lola, kuma kun san Daddy Lola shi ma legit intel yake kawowa, sai dai ku ta ƙaryata shi, ku ta cewa ƙarya yake yi, sai daga bayan abu ya fito. To gashi dai abin da nake ku dai taya na gani, kuma ka ku ce ƙarya nan ku na ci yasa na ce ba zan kawo muku kowa ya gani da idanunsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sa abin da muke gani ba hakan ba ne, kuma abin da muke ji ba hakan ba ne, domin an ce wa Best Choice bakinsa ɗaya da wannan mata tasa, kawai suna juya mata kai ne. To in haka ne an cuci baiwar Allah nan. Allah ya bata haƙuri ita ma kam. Taku har kullum mai kawo muku updates. Follow for more. Kar ku manta ku yi min like, ku mun comment, ku sa abin da kuke tunani kuma a comment section, ku following ɗina. Bye.